Malam, kusan a kwanakin baya ma na taɓa yin wannan bayani, ina ganin zan maimaita shi saboda bayanin da ka zo da shi na cewar tsawwala barin kayan abinci su yi tsada yana daga cikin nau'i na tasgaro da koma baya a cikin kowace ƙasa ta duniya. To malam, kamar ita Nijar ɗin, ƙasar Nijar makwabciyarmu, lokacin da aka samar da sabon zaɓe zuwa ga wani shugaban ƙasa nasu, sai ya mayar da kuɗin shinkafa su ya koma ƙasa daga yadda bai ta wuce 8,000 ba, shida bakwai somewhere there ba. To irin wannan malam, mu yanzu a Najeriya akwai yadda zai yi a ci gwamnati in ta so ta mai da shinkafa ta da irin haka ko abin da ya kama da haka, ko ya kake gani?
A Najeriya kusan a halin da ake ciki ba zai yiwu ba saboda ba adalci. Saboda ba adalci ba zai yiwu ba. Amma da da adalci zai yiwu. A Najeriya idan ka ɗauki tallafi ka ce a kai wa talakawa, to za ka yi ta ganin jerin sunaye na talakawa sun karɓa, amma a talakan da ya fi kowa talauci ne yake karɓa. Kasan talaka iri-iri ne. Akwai talaka wanda yake wayanda kake ganin mu akan titi ɗin nan, wannan talakawa ne. Amma akwai talakan da ya fi kowa talauci, shine wanda yake da talauci a zuciyar shi, kuma su ne da yawa a cikin gwamnatocinmu. So da haka idan ka ware kuɗi ka ce za ka sa tallafi don farashin shinkafa ya sauka ƙasa, kamar yadda shi 6,000, tunda ba gwamnati ce za ta je kasuwa ta dinga tsayawa ana sayarwa ba, a'a, tallafi za ta sa don ya shigo kasuwa da sauƙi. To wannan tallafin, wayannan talakawan nan da suka fi kowa talauci, to su ne za su kwashe shi. So da haka sai ka ji an yi a taki ai a ƙasar nan. An ce sai ka ji ma'aikacin gwamnati ya fito yana ce maka taki 5,000, in ka zo kasuwa sai ka samu 10,000 ake sayarwa. An yi aman fetur. So idan kana so irin wannan ya yi aiki a Najeriya, sai an samu jajirtacce wanda idan ya ce a yi zai je ya duba, kuma in ba a yi ba zai hukunta. Don akwai wannan, to zai yiwu.
Zai To kusan kaga wani abu da mutane suke dan an fara turo da saƙonni, malam, abin da wasu suke tunani, tsarin da manufa na gwamnati na mu koma ga noma tsari ne wanda yake mai ma'ana, la'akari da musamman mu a arewa yana daga cikin hanyar arzikinmu. Amma wannan matsalar rashin tsaro din ya hana aje a yi noma kuma. Me kake gani game da haka, malam?
To gaskiya abu na farko da nake so 'yan Najeriya su sani shine gaskiyar lamari tsarin a yi noma a Najeriya fa ba wannan ne na farko ba. An taɓa yin Green Revolution, Operation Green Revolution, an taɓa yin Operation Feed the Nation, duka tsari ne na yin noma wanda gwamnatin tarayya ta yi. Ina jin kila ma ɗaya daga cikinsu, in ba na manta ba, a lokacin wannan shugaban ƙasan yana mulkin soja aka yi, in ba na manta ba. To, amma me yasa waɗancan shirin ba su yi nasara ba? Shi ne kuma abin da ya hana wannan shirin ya yi nasara, kuma sai aka samu ƙari, shine rashin tsaro. Yanzu a jihar Zamfara akwai local government bakwai. Local government ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai waɗanda no-go area ne. In ka yadda ka je you are on your own. Sai dai yanzu kamar Ɗan Sadau. A Maru local government.
Maru local government kenan.
Za ka ga rana kaza za a shiga da escort a yi convoy sannan a shiga. Kuma ran kasuwar Ɗan Sadau sai ka ga abinci yana fitowa, maimakon ana kai ka abinci kasuwa, a sai ga kawai fita ake da shi. Saboda me? Saboda rashin tsaro. Jihar Sokoto wani ɓangare haka.
Yankin Sabon Birni. Jihar Kebbi wani yanki haka, jihar Niger wani yanki haka, jihar Kaduna wani yanki haka. To idan kana so a yi noma, dole ka samar da tsaro. Matukar babu tsaron nan fa, noman nan ba zai yi ba. Yanzu gashi kaka ta fara abin nan, doya ta zo, sabuwar doya ta zo, amma sai ka samu doya guda ɗaya ana ce maka 2,200. To kaga kenan, yaya idan kuma kakar ta wuce, yaya abinci zai zama? To wannan sai idan ana da tsari na adalci na gudanarwa. Kuma ba zai yiwu ka samu tsari na adalci ba matuƙar baka da hikima ta shugabanci. Kwarai da gaske, ba dama ka samu tsarin adalci a shugabanci matuƙar baka da hikima ta shugabanci. Hikima ta shugabanci ta sanya karka yadda da kowa. In kai shugaba ne, karka yadda da kowa. Idan ka aike ni, to sai ka tura wancan a bayana, ban san ka tura ba, ya ga me ka yi wo shi ma, inda hali ka tura wani ya bi shi. To da haka za ka, wato ma'ana, ka yi bincike akan kowa. An yi shugaba a ƙasar nan, idan ministansa ya zo zai masa bayani akan abu kaza, sai ya sha mamaki. A ƙasar nan aka yi. Sai idan ministan ya ce kaza da kaza da kaza, sai ya ce, "Ah, to ya baka ce kaza ba kuma? Ko ba kaza ya yi kaza ya yi kaza ba?" Ce, "Eh, ranka ya ashe to ce an gaya ma ni ma sakare ne kaman kai." Haka ake shugabanci. Umar ɗan Khattab yana tashi cikin dare ya dinga kewayawa yana ganin me mutanensa suke ciki. Shi ya sa ma ya zo yana nadaman karɓar shugabanci daga baya, saboda ya gane nauyi ne. Duk mutumin da bai fahimci shugabanci ɗawainiya ce, nauyi ne ba, to in ya karɓi shugabanci, ƙarshe daga baya sai ya yi nadama. Shi yasa adalcin nan wani abu ne wanda yake dole ne a yi ƙoƙari a samar da shi ko a ina, sai ƙasa ta yi kyau.